To a wani ɓangaren kuwa, wakilin Mubashir Faruk Durumin yake nan ya ruwaito mana shugaban hukumar kasuwannin Sabon Gari Singa da Galadima, Alhaji Abdulbashir Hussein, na cewa tuni suka zauna da manyan 'yan kasuwar don tabbatar da an samu sauƙin kayayyaki tare da sauƙaƙawa al'umma a kowane lokaci, kamar da ya ƙarin haske da bakinsa.
Mun yi taro da 'yan kasuwa, shugabannin nasu, akan wannan matsalar da mu sai abin ya zama wani iri. Wanda suke ba musulmi ba, kamar Turawa, idan Disamba ya zo sai ga akwai wani abu ma da ake a November, Black Friday, slashing price na kayayyaki a sai da shi. Amma mu kuma idan season ya zo, mu kuma lokacin shi ne lokacin wai da za ka yi su. Alhamdulillah, mun yi kiran su, mun zauna a samu wannan sauƙin, mutane su samu sauƙi wajen siyarwa saboda abin mutum ya yi albarka.
To a cikin labaran ƙasa na ƙetaren, mai magana da yawan kasuwar masarufi ta Singa da ke nan Kano, sayar da kayan masarufi kenan ta Singa, Bashir Mahmud Madara, ya bayyana cewa ana sa ran farashin kayayyakin abinci zai ci gaba da karewa a kasuwar. Bashir Madara, wanda ya bayyana haka yayin wata tattaunawa da ya da wakilin Muhammad AA Chiko, ya ce gyararren shinkafa ta gida wacce farashin ta ya kai sama da naira 90,000, yanzu haka ana samun ta akan naira 70,000 da ɗoriya. Ya kuma sake ba da misali da taliya da mai da sauran kayayyakin abinci da aka samu rangwame mai kyau akan farashin su. Malam Bashir Madara ya alakanta karyewa farashin kayayyakin abinci da karyewa canjin kuɗaɗen ƙetare da lamunin haraji da gwamnatin tarayya ta bayar da kuma ci gaban noma da ake ci gaba da samu. A cewarsa, rangwamen da ake samu zai ci gaba har watan azumi na Ramadan da ake sa ran fara nan da kwanaki 8 ko kuma 9 mai zuwa. Kamar yadda ya yi ƙarin haske kenan da bakinsa yayin tattaunawarsa da wakilin namu.
Kayayyaki da magana a kai, amma har yanzu mu a tunaninmu kuma da hangenmu ba su ma gama yin ƙasa na yadda ake tunani ba. Alal misali, in ka kwatanta watanni 4 ko 5 da suka wuce da kuma ka ƙara kwatantawa da abin da ake sai da kayayyakin a yanzu, za ka ga akalla an samu kaman rabin kaso a cikin kaso uku na saukan kayayyakin wasu daga cikin kayayyakin masarufi, musamman abin da suka shafi dangogin abinci.
Bashir Mahmud Madara ke na mai magana da yawun kasuwar Singa da ke nan jihar Kano. To su kuwa mazauna jihar Kano masu hadadar kuɗin kiripto na Pi sun bayyana mabambantan ra'ayoyinsu dangane da ribar da suka samu yayin da ya shiga kasuwa a wannan rana. A zantawarsu da wakilin Murabiu Usman a yau, wasu daga cikin masu hadadar kuɗaɗen kiripto na Pi sun ce sun ji daɗin fashewar tasa, yayin da wasu suka ce la'akari da kuɗaɗen da suka saka cikin kuɗaɗen kenan ta hannun mutane, asara kawai suka tafka, kamar da suka bayyana da bakinsu.
Maganganun da ake cewa ya ta fashe, ya ta fashe, ya ta fashe, yau da ya zo kai shi ya zo da farashi wanda yake mai daraja. Wannan farashi da mai faɗin Nicholas, mutane suke da tunanin farashi wajen 300,000 da wani abu. Magana ta gaskiya, da a ce bai yi wannan abubuwan ba, ya sassa ana ta tallace-tallace, ana siyan abubuwa da shi, ana ta abubuwa da shi, to na abin shi ya ƙara ma Pi daraja. Da a ce bai fi irin shekara 1 ba ko shekara 2 da yin Pi ya shiga kasuwa, ba zai samu wannan darajar ba. Ni na da ina gaya mutane cewa Pi daman ba shi ya fito a dala 1.8, wanda alhamdulillah a wannan farashi gaskiya ban ma yi tunani zai zo haka ba.
Rahotannin da muka samu sun nuna cewar farashin kuɗin intanet na Pi kenan a manhajar Bitget a yau ya kai dala 2.28. Kazalika shi ma wani masani na harkokin kuɗin kiripto, Ahmad Tijjani, ya yi tsokaci kan yadda kuɗin na Pi ya fashe a wannan rana.
Maganganun da ake cewa ya ta fashe, ya ta fashe, ya ta fashe, yau da ya zo kai shi ya zo da farashi wanda yake mai daraja. Wannan farashi da mai faɗin.
Da fatan za a mana aikin gafara, muryar tasa ce muka riga muka saka. Yanzu ko bara mu je ga ra'ayoyin wasu mutane kenan da suka tofa albarkacin su bakin su kan yadda Pi ɗin ya fashe.
Ya ta fashe, ya ta fashe, ya ta fashe.
Sai a mana aikin gafara saboda yanayi na kutsen na'ura, amma yanzu bara mu je ga muryoyin nasu.
Ya ta fashe, ya ta fashe.
To a da cikin labaran ƙasa da ƙetaren, tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja kenan, Janar Ibrahim Badamasi Babangida mai ritaya, ya ce yana damar soke zaɓen shugaban ƙasa ranar 12 ga watan Yunin 1993, inda ya ce zai ɗauki wani mataki ne na daban da a ce za a sake bashi wata damar. Tsohon shugaban ƙasar na mulkin soja ya bayyana haka ne yayin bikin ƙaddamar da littafin tarihin rayuwarsa wanda aka gabatar yau a Abuja. IBB ya ɗauki alhakin rushe sakamakon zaɓen da aka yi tsakanin marigayi Abiola na jam'iyyar SDP da kuma marigayi Bashir Osman Tofa na jam'iyyar NRC a wannan lokaci. Ya ce ya tabbatar da cewar zaɓen shugaban ƙasar da aka gabatar a wancan lokacin sahihi ne wanda ba taɓa gabatar da ingantaccen zaɓe irin sa tarihin Najeriya ba. Sai da ya ce lokacin Najeriya bata shirya karɓar tsarin mulkin farar hula ba sadda aka yi wannan zaɓe. Jami'ar hamayya ta NNPP ta rasa ɗaya daga cikin mambobinta Majalisar Wakilan Najeriya wanda ya koma jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Dan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Gwaram ta jihar Jigawa, Yusuf Shitu Galambi, shine dan majalisa ɗaya tilo daga can Jigawa na jam'iyyar NNPP da ya koma jam'iyyar APC. Dan majalisa Galambi ya bayyana cewa ya bar jam'iyyar NNPP ne saboda rikicin shugabanci da baibaye ta wanda ya haifar da wasu al'amura da suka shafi harkokin tafiyar da jam'iyyar. Ya ƙara da cewar jam'iyyar NNPP ta dare zuwa gida biyu sakamakon rigimar mulki tsakanin iyayenta da suka da Dr. Boniface da kuma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso wanda ya mata takara na zaɓen shugaban ƙasa a 2023. To an samu tankiya yayin zaman majalisar dattawa a ranar Litinin da ta gabata, biyo bayan sauyin wurin zama da aka yi, wanda hakan ya haifar da zafar kace na ce a tsakanin Sanata Natasha Akpoti da shugaban majalisar dattawan. An fara samun yamutsin ne lokacin da Sanata Natasha ta ki komawa wurin da aka canza mata bayan dawowa zaman majalisar. Bulaliyar majalisar dattawa Sanata Tahir Monguno ya gargaɗin cewa ƙin bin umarnin sabon wurin da aka bata zai iya sawa ɗauki matakin ladatarwa kanta har ma a hana ta shiga zauren majalisar dokokin. Da yake goyon bayan matakin da aka ɗauka, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya ƙi baiwa Sanata Natasha damar yin magana, kasancewar ba daga wurin da aka canza mata ba take yin maganar, wanda hakan ya sa ta riga ɗaga murya domin nuna adawar da matakin da aka ɗauka. Majalisar Dokokin Jihar Benue ta soki shawarar da shugabancin ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ta bayar dangane da matakin da majalisar ta ɗauka na sauke babban mai shari'a na jihar Maurice Ibambese daga kan kujerarsa. Da yake jawabi a wani taron manema labarai da aka shirya a birnin Makurdi, shugaban masu rinjaye na majalisar Santa Sita ya zargi ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa da kin yin la'akari da kundin tanadi na doka kenan da tsarin mulkin ƙasa ya basu kafin yin Allah wani da matakin da majalisar ta ɗauka. Ya ce zauren majalisar dokokin jihar ya yi aiki bisa ƙarfin iko na doka ta bashi, kamar yadda yake bisa sashi na mai tanda 92 ɗaya da cikin baka na kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999, wanda ya ba majalisar damar ba da shawarar sauke babban mai shari'a na jiha daga kan kujerarsa. Ya ce doka ta ba su damar sauke babban alkali na jiha ko garan da kadi na kotu koma wata kotun gargajiya matuƙar suka samu goyon bayan kaso 2 cikin 3 na 'yan majalisar dokokin jihar. Shugaban wata ƙungiya mai rajin kasan makocinka da ake kira da Know Your Community Development Initiative KYN, Kwamar Sani Garba, ya yi kira gwamnatin jihar Kano da ta zamanantar da tsarin na tsaro da ta samar, kamar yadda aka samar da ta yankin kudancin Najeriya da ake kira da Amotekun. Shawarar na zuwa ne bayan da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf ya saka hannu kan dokar kafa na tsaro ta jihar Kano ta shekarar 2025 Talata da ta gabata, wadda ke da manufar inganta sha'anin tsaro da yaƙi da aikata laifuka. Kwamar da Garba ya bayyana ƙwarin gwiwarsa cewa ta hanyar bayar da cikakken horo da samar da kayayyakin na aiki kenan ga rundunar, jihar Kano za ta samu nasarar inganta harkokin tsaro tare da magance ƙalubale daban-daban da ke cikinta.
A bi irin tsari ɗaya na Amotekun, tunda suna da makamai, tsarin na Neighborhood Watch, a samu musu abubuwan da za su riƙe wanda za su zama fully armed. Idan ka zama armed shine zaka ga cewa zaka tafi da abubuwan naka yadda ya kamata, ba tare da in ka je waje ba an maka barazana ka rasa yadda zaka yi.
Wakilinmu ya ruwaito mana kuma ɗin na bayyana irin alfanun da rundunar tsaron za ta samar ta hanyar ba da guraben ayyukan yi tun daga tushe a jihar Kano.
Dole za mu yaba wa shi mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, saboda irin abubuwan da ya kamata dama a ce ana yi kenan. Samar da wannan hukuma ta Neighborhood Watch, dama mu kuma sunanmu Know Your Neighbor Community Development Initiative. So kaga dole abu ne da yake da alaka da juna, kuma za mu ga yadda za mu samu possible collaboration. Samar da wannan hukuma, na farko za a samar da aikin yi ga matasa, sannan a samar da tsaro da rayuka na al'umma a wannan ƙasa da unguwannin mu baki ɗaya.
To shi kuwa gawurtaccen mai garkuwa da mutanen nan mai suna Chukwudu Meme, wanda aka bi sani da Evans, ya sake roƙon a yi masa afuwa, inda yake kirarin cewar har yanzu shi ba mai aikata laifi ba ne. Ya ce halin yanzu shi malami ne mai aikin koyarwa a gidan gyaran hali a Kirikiri, bayan da ya samu shaidar kammala karatun difloma a ɓangaren tattalin arziki a kwalejin ilimi ta Yewa. Ya ƙara da cewar a shirye yake miƙa wa gwamnatin Lagos dukkanin wasu kadori da ya mallaka, cikin su har da sabbin manyan motocinsu na tirela 14 wanda za a iya sayar da su tare da tura kuɗin ga waɗanda ya zalunta. Wannan shine karo na biyu da Evans Dume mai ke roƙon kotu ta yi masa sassauci. Hukumomin jami'ar tarayya da ke Lokoja, jihar Kogi, sun rufe jami'ar har zuwa wani lokaci domin daƙile ci gaba da hasarar rayuka. Hakan na kunshe ne a wata sanarwa da magatakardar jami'ar Dr. Rebecca Amiho Okeji ta sanya wa hannu, wadda aka raba manema labarai yau a Lokoja. Hukumar ta zargin cewa ɗaliban sun tare babbar ƙofar shiga jami'ar tun bayan hatsarin da ya sanadin mutuwar ɗaliban jami'ar biyar ranar Litinin, wanda ya sa aka samu tashin hatsaniya a makarantar. Idan za a tunawa, ɗaliban makarantar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar su Comrade Benjamin Femi sun yi barazanar rufe babbar hanyar da ke ƙofar jami'ar domin daƙile ci gaba da afkuwar haɗura a wannan yanki. To kwamitin kasafta arzikin ƙasa ya sanar da ɗage taronsa na watan Fabrairun 2025 har zuwa abin da hali yayi. Sakataren kwamitin Ali Muhammad ne ya bayyana haka wata sanarwa da aka fitar a wannan rana. Sanarwar ta ce a za a sanar da sabuwar rana da za a gudanar taron daga baya, yayin da za a sake fasata sanarwar da aka fitar tun daga farko. Ya kara da cewa ma'aikatar tana takaicin duk wata matsala ta ɗage taron da ka iya haifarwa ga mahalarta wannan taro. Gwamnatin tarayyar ƙasar nan ta soke kwangilar titin Oyo zuwa Ogbomosho mai tsawon kilomita mai tamba 100 kenan ba biyu da aka ba kamfanin gine-gine mai suna Reynolds Construction Company. Ministan ayyuka Injiniya David Umahi ne ya sanar da haka yayin taron masu ruwa tsaki da aka shirya mai takin haɓaka hanyoyin tarayya jihar Oyo da kuma ƙalubale da samar da mafita mai ɗorewa a Badin. Kazalika David Umahi ya bayyana cewa aikin titin ya ɗau tsawon lokaci ana gabatar da shi. Sai dai ya tabbatar wa al'umma cewa nan ba da jimawa ba za a sake baiwa ɗan kwangila domin ci gaba da aikin titin. Karfe 7:15 a soro ɗaya da ke Tsanyawa, haka abin yake a babban mutum da ke can jihar Taraba. Shi kenan da mintuna 15 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za a iya kallon labaran nan kai tsaye tare da yin tsokaci a kan sa shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Za ma iya kasancewa da mu ko da yaushe ta adireshinmu na intanet kan arewaradio.com. To marabanku. A ƙetare, Faransa ta miƙa wa hukumomin Ivory Coast sansanin sojin ta ɗaya tilo da ke ƙasar a wani mataki na kawo ƙarshen ayyukan sojojinta a ƙasar na tsawon gwamman shekaru. Ministocin tsaron ƙasashen biyu ne suka sanya hannu kan takardun miƙa a sansanin jim kaɗan bayan ɗaga tutar Ivory Coast a filin fareti na sansanin. Ministan tsaron Ivory Coast Tene Ibrahima Ouattara ya ce matakin wani sabon babi ne a ƙawancen da ke tsakanin ƙasashen biyu. Yayin da shi kuma takwaransa na Faransa Sebastien Lecornu ya ce sauyin za a samu wanzuwa kenan a Faransa Ivory Coast ba shuɗewa ba, inda ya bayyana bikin mika sansanin a matsayin wani mataki na tarihi. Wata kotun ɗaukar ƙara ta jaddada umarnin hana shugaba Donald Trump kawo ƙarshen zama 'yan ƙasa na haihuwa ga yaran da iyayensu ke zaune a Amurka ba bisa ƙa'ida ba. Ma'aikatar shari'a ce ta shigar da buƙatar gaggawa ƙoƙarin share hanyar aiwatar da umarnin Trump, wanda alƙalai a ƙananan kotunan gundumomi suka yi watsi da buƙatar tun lokacin da aka shigar a watan Janairu. Umarnin na Trump ya yi ƙoƙarin sake gyaran doka mai lamba 14 a kundin tsarin mulkin Amurka, inda dokar ta yi tanadin cewa duk wanda aka haifa a ƙasar Amurka ɗan ƙasa ne.
Daga cikin mafi yawan abubuwan da ake cece kuce kan umarnin zartarwa na Trump shine ƙarin cewa haƙƙin ya shafi 'ya'yan mazauna na dindindin da 'yan ƙasar ta Amurka.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
A wani mataki na ƙara inganta tattalin arzikin Najeriya, kwamitin tsara manufofin tafiyar da kuɗi na babban bankin ƙasa ya amince da ci gaba da tafiyar da tafiya kan tsare-tsaren da ake a kai ba tare da samun wani canji ba. An bayyana haka ne yayin zaman kwamitin da gabatar a wannan rana, wanda aka amince da ci gaba da tafiyar da kuɗin ruwa kan kaso 27.50 cikin 100. Gonan bankin Najeriya Olayemi Cardoso shine sanar da matakin yayin taron manema labarai da gabatar jim kaɗan bayan kammala zaman kwamitin, wanda shine irinsa na farko a shekarar da muke ciki ta 2025.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba ta sanar da ɗaukar tsohon ɗan wasan Najeriya buga gasar ƙwararru ta ƙasa Junior Lokosa, wanda ya buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lagos a kakar wasannin gasar ƙwararru ta ƙasa da ta gabata. Dan wasan mai shekara 31 duniya ya taɓa buga ƙwallo a ƙungiyar Kano Pillars da kuma Remo Stars. A zalika ɗan wasan gaban ya buga ƙwallo a ƙungiyar Esperance ta ƙasar Tunisia, sai kuma Simba ta ƙasar Tanzania da Rayyan ta ƙasar Qatar. Sauran sabbin kwantiragin da aka kulla da wasu 'yan wasan sun haɗa da ɗan wasa Fulayen Peters daga Heartland FC kenan, Heartland FC, sai mai tsaron gida Olufemi daga Sunshine Stars. To wani ɓangaren kuwa, wata kota can Safaniya ta samu tsohon shugaban hukumar ƙwallon gaba ta ƙasar Louis da laifin cin zarafi ta hanyar sumbata wata fitacciyar 'yan wasan gaba mai suna Jenni Hermoso ba tare da amincewarta ba, inda aka ce tararsa euro 10,800, kwatankwacin dala 11,300. Amma kotun ta wanke shi da wasu mutane uku da ake zargi da laifin tilastawa a shari'ar. Masu gabatar da ƙara sun nemi ɗaurin shekaru 2.5 a kansa da shekara guda akan cin zarafi da kuma watanni 18 da akan tilastawa. An tuhume shi da laifin cin zarafi saboda sumbatar Hermoso a shekarar 2023 bayan nasarar da Andalus ta samu kenan a gasar cin kofin duniya ta mata Australia, da kuma tusasa mata bisa zargin ƙoƙarin shawo kanta domin yin watsi da batun bayan faruwar wannan al'amari.